ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله بالسور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci cikin shirin Rayuwata a karo na biyu. Shirin da ya gayyato babban malaminmu Sheikh Ishaq Yunus Muhammad Almadani, wanda muke tare da shi saboda jin rayuwarsa da gwagwarmayar da aka sha wajen neman ilimi da kuma rayuwa ta yau da kullum, saboda ɗaukan darasi da kuma samun nishaɗi a cikin rayuwar malamanmu. Kamar yadda kuka sani, malamai ne da suka jima suna ba da darussa a cikin wannan tasha mai albarka. To na san kukan so kusan yaya aka yi wannan malaman suka kai wannan martaba da suke a kanta. Da haka yan uwa masu kallon da sauraron mu, kar ku manta. Idan ko zan ce kafin dai mu shiga cikin tarihin karo na biyu, kamar yadda kuka ji a karo na farko, nakan so ne marhabin da malam kafin na faɗi inda za mu ɗora. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunku, sannunku mala.
Yau malam, barka dai.
Eh.
Ta yi yan uwa masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, malam an aika shi gabas kamar yadda ake faɗa. Almuhim dai an fitar da shi daga gida ya je yayi karatun Alkur'ani bayan ya shawarci mahaifiyarsa, sannan kuma mahaifinsa shi ma ya ba da goyon baya a kai saboda fatansa na ganin cewa ya samu ɗa mai karatun Alkur'ani kuma mai karatun addini. Bayan malam ya je wajen karatu shi da abokansa guda uku, an sha dai gwagwarmaya tsakanin matan malam da shi ma malam. Kusan malam kuma ya zamanto mai son ƙwallo a cikin wannan zango da ya yi karatu a can. Sannan an san cewa yanayin fita karatu na Alkur'ani dole sai ka je bara saboda ka samu abincin da za ka ci. Wani lokaci ka samu abinci mai kyau, kuma wani lokaci ka samu wanda dai cin shi sai a hankali.
Mara kyau.
Tai malam, kana ba labarin cewa a lokacin abincin da za ka samu gaskiya cinsa sai an dage.
Haka yake malam. Malam Sani, wata rana watan na je bara.
Na'am.
To ban samu abincin ba kuma yunwa tana ta kama ni.
Na'am.
Sai na je wani gida da rana na ce ina buƙatar a bani abinci. Sai aka bani sauran tuwo da yara suka rage. Wanda a makaranta muna ce mai innatoci.
Na'am.
Ma'ana abinci da yaro ke ci sai ya ƙoshi ɗan gajagwalansa sai a ce a je nan.
Eh. Eh.
Sai a ce almajiri zo ka ɗauka.
Mm.
Kaga shi ake ce mai innatoci.
Inna to ci.
Saboda haka ina zuwa na karɓa.
Mm.
Miya kuka ce haka, tuwo a ciki. Na fito ina ci, ina ci, ina ci sai na ƙara shiga wani gidan. Na ce allazi wahidin.
Mm.
Sai aka ce min almajiri to shigo. Sai aka bani fura. Ta sha nono, ta haɗu. Sai aka ce to juye. To kuma ba inda zan juye ta.
Ba inda za ka je.
Ni kuma na son furar nan.
Ba ka da me ake ce mishi, ƙoƙo ne ake ce mishi wannan gyanɗaman da ake bara da ita, ba ka da ita ta zuba abin sha.
Kwano ɗaya ake baka. Ina, ina mana ai kawai abinci ne ɗaya ne.
Eh.
Ai za ka je bara waje ne ta hatsi ita ake baka wani jakar.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma cikin gari in za ka yawo ko tasha za ka ci abinci ko gidaje ai kwano ko za ka riƙe.
Na'am.
To kawai sai na ɗauko furar nan sai na kifa ta akan tuwon nan miyar kuka kawai na wuce. Na kuma cinye kayana ras.
Kai a nan kana ganin masha Allah hura ta haɗu ba za ka iya rabuwa da ita ba.
Ya zan bata. Kuma iko na Allah wallahi ba sani ba wani ciwo da ya kama ni.
Eh.
In yanzu ne aka bani na ci wannan abincin ai ba zan kai labari ba.
Eh, gaskiya.
Ka gane ko?
Na'am.
To akwai wannan. Sannan kuma banda irin wannan kwamacalar ta abincin. Har yau akwai ran da idan muka yi abinci muka zo da abinci da gida sai muka ga cewa to yanzu mun samu abincin da za mu ci mu ƙoshi mun ba matar malam, to kuma mu sai mu aje wani.
Mm.
To idan gari ya waye za ga abincin nan tunda mun sa hannu sai ga ya jiƙe.
Mm.
A yaren mata sai su ya jiƙe.
Na'am.
To mu sai mu ɗauke sai mu wanke shi.
Na'am.
Sai mu wanke shi. Idan muka wanke wani zubin ma za ga in ka sa shi abincin kamar ka je ka dawo ka zo na jiya sai ka tafi, in ka dawo gobe za ka sake buɗe shi sai ga tsutsotsi suna yawo a kan shi.
Eh. Eh wallahi subhanallah.
Sai mu ɗauka sai mu wanke mu zubar da tsutsotsin.
Ya salam.
Idan muka wanke shi sai mu sanya shi sai mu nemi ruwa Da gishiri da kuka. Kawai kayan aiki ya haɗu. To shi kenan sai mu miya, sai mu ci mu koshi, mu tafi baran mu ko mu tafi kiskali mu kama karatun Qur'ani.
Kawai sai a haɗa. Allahu akbar. Allah sarki. Mm.
So irin wannan abincin ban sani ba, na san dai yanzu ta zai wahala in ci, kuma ba zan so ɗana ma ya ci ba.
Mm. Ya zai wahala gaskiya. Mm.
Amma ina so in gaya mutane cewa ne darasin da ke ciki shine watan ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi tawakkali ga Allah ta'ala. In dai Allah yake nufi da al'amuranka, to Allah ba zai wulaƙanta ka ba.
Yadda.
Allah ta'ala ba zai barka ka wulaƙanta ba. Wancan abin da kake tsammanin in zai zama cuta ga wani, kai a wurinka sai Allah ya kare ka.
Sai Allah ya kare ka.
Bai ai manyan sahabbai sun ba mu labari, Khalid bin Walid ya je wajen yaƙi.
Mm. Aiwa.
Watan zobe ne wani sarki yake da shi, a cikin zoben akwai ainihin guba.
Mm.
Sai yake cewa idan an kama shi, maimakon ya wulaƙanta, gara ya shanye magan da ke ciki ya mutu, ya fi sauƙi.
Kawai sai ya haɗa guba. Mm. Ya mutu. Na'am.
So da aka kama shi kuwa, Khalid bin Walid ya riƙe shi, sai ce me a hannun ka? Ce zobe ne. Sai ce me a ciki? Ya bashi labari. Ma hamalaka ala hada, me yasa ka ɗauki wannan? Ce na zo ne idan an kama ni, maimakon in wulaƙanta gara in kashe kaina. Sai Khalid bin Walid sai ya ƙwace zoben, ya buɗe abin, sai ya ware, ya zuba a cikin bakinsa, sai ya shanye.
Yawwa.
A lokacin da zai sha, sahabbai suna ce masa kar ka sha, kar ka sha. Sai ya ce a'a, ai ya san annabi ya koya mai wata addu'a da yake cewa bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim.
Shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim.
Yace in dai mutum ya yi wannan addu'ar, Allah ba zai taba cutar da shi akan abin da yake yi ba.
Allah. Allah.
Saboda haka sai yake cewa haka yanzu kenan imani da ƙauna da kuma gasganta abin da manzon Allah ke koyarwa shi ke kawo haka.
Mm.
Yanzu kuwa mu karanta muke, ba ma ba gasganta abin da muke faɗan ba.
Ba gaskata ba.
Eh, mun dai ce kaza ne din.
Mm.
Shi sanya abin da zaka iya faɗa abin ya tawama yanzu, a jiya in ka faɗa jiya abin ya tabbata, to yanzu in kai ba zai tabbata ba.
Zai tabbata. Mm.
Kuma karatun da iri ɗaya ne, saboda me?
Duk iri ɗaya ne.
Amma dai da imani da yaƙini.
Amma yana da alaƙa da yaƙini da imani. Mm.
To shi nake so in ce bayan Allah, duk abin da za mu yi, mu yi yaƙini cewa wannan abin da gaske ne, da gaske ne.
Mm.
Cikin abin da baka labari nan gaba, na daraci akan wasu abubuwa da yawa wanda kuma na samu alkhairi a cikinsu.
Insha Allah za mu zo a kansu. Ta malam, dole zai zamanto akwai tsari a wannan karatu.
Na'am.
Sau ko wani mataki idan muka zo za mu yi ƙoƙari mu ɗan san shi ya ne, saboda ya zamanto za mu haɗa, ko in ce za mu haɗa da na yau da na jiyan, saboda mu ga ya abubuwan suke wakana.
To haka yake mana. To to Allah sani.
Tsarin karatunku a can, shin da dare kuke yi, ku yi zuwa da asuba, ko ya dai tsarin karatun yake na allo a can?
Eh. To karatu a can za a yi tashin asuba.
Mm. Na'am.
Duk da ke muna nan da ake cewa ƙofar fada, akwai kuma babban gida na malam gaba ki na ƙasa.
Mm. Na'am.
To makarantar shi babba ce. So duk ɗalibin da ke nan da asuba za a tashi.
Na'am.
Za a tashi a yi ta karatu kafin asuba. Za a tashi a hura wuta, kowa da allon shi. Za mu yi, mu yi, mu yi, mu yi, mu yi har sallar asuba. To idan aka sallar asuba sai mu je mu yi sallah. To a lokacin kuma sai kowa ya tafi neman abincin safe.
Mm.
Idan mun dawo neman abincin safe, sai kuma ɗauki kayanmu, ma'ana allunan mu kenan, sai mu je kiskali.
Na'am.
Kiskali kamar can bayan gari cikin daji ake zuwa a samu a yi bukka. To nan ake zuwa a je a zauna.
Kai ta karatu.
Saboda baka jin hayaniyar mutane, mota, babu komai.
Mm.
Sai ka dinga ranga da ƙira'a ka a nan da tilawa ka ta Alƙur'ani, ba wani abu da ke damun ka.
Mm.
To za mu zauna kuma har azahar idan muna yi. To bayan azahar, in muka yi azahar da malam, daga nan kuma sai to mu je mu nemo abin da za mu ci.
Abinci. Mm.
To za mu bar kayan mu a nan sai mu taho. Idan muka zo muka yi bara cikin gari, muka ci abinci, muka samu ɗan wani abu, sai mu koma iskalin mu iske shi.
Shi ana sa lokacin dawa ko a abun buɗe yake?
A'a, ba wani lokaci kawai, kai dai in ka samu ka ce kawo, amma dai ka san malam ba zai la'asar a can ba, kai baka nan.
Mm. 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 Na'am. Dole.
Za ka je ka kai mishi abincin nan, idan ya ci, to haka kuma sai mu ɗauko kayan mu bayan la'asar, sai kuma dawo cikin gari, saboda yanzu fatara ta wannan ta ƙare.
Mm.
Za mu kawo allunan mu mu aje, to sai kuma mutum ya ɗan huta. To nan ne nake samun dama da kuma sai in je ƙwallo.
Eh.
Ka gane ko? To saboda haka yauwa kafin magariba kenan.
Ɗan hutun da za ka kai sai ka je kai ƙwallo. Mm. Na'am.
To da magariba ta yi, an kira magariba kuma sai ka ruga a guje gidajen da ka sani na kwastoma ɗinka wajen masu baka abinci.
Ya salam. Mm. Can za ka je bara, eh.
To in ka je bara kuma ka dawo daga nan har isha'i.
Eh. Mm.
To idan an gama sallar isha'i kuma, duk wanda zai baka abinci ka gama, to sai kuma ka ɗora karatun dare.
Mm. Ya salam.
Shi kuma bayan isha'i ake farawa zuwa 10 ko 9:30 a yi nisa, an gama Sai kuma ka dawo gida.
Ta mana wannan lokaci ne da za a ce malami zai iya hango ɗaliban su, ko in ce ya fahimci su cewa wannan ai yana da ƙoƙari, wannan ya kamata.
Eh.
Ban san a wannan lokacin ba, shin kai ka zamanto wani na daban daga cikin ɗaliban da suke karatu ko a duk dai kuke?
Na'am. To to da ke ba mu da yawa mu.
Mm.
Ma'ana ɗaliban da aka ba malam daga garinmu ya zo da mutum, da abin da ake shine kowane malami wannan ya zo da mutum uku daga Katsina, wannan daga Kaduna, wannan daga Kano, wannan duk haka ake zuwa a haɗu.
Mm.
To ni a ɗakinmu ko a gidanmu da malami ya zo da su mu uku ne.
Mm.
To Allah ya sani ni to ba zan ce mishi abin nan ba, amma rayuwa ta ɗan fita daban tunda ni ɗan binni ne.
Na'am. Mm.
Na ce ɗan binni shine ɗan Kaduna ne.
Eh, wayo.
So na iya wasu abubuwa dama wanda yake wa'innan guda biyun ba su iya ba. To idan kuma zan yi wani abin na binnin, kamar a ce wannan yarinya da aka auro 'yar ƙauye ce, ni kuma ina gana akwai nau'in ƙayanci a jiki.
Mm. Na'am.
Sai sanya wasu abubuwa ɗin sai malam ya ce min, sai ya kira ni ya ce min ka yi kaza, ka yi kaza, ka daina sa ido akan me suke yi.
Mm.
So shi sanya hatta rubutun da za a ba mu idan malami na son abin nan sai rinka baka bara. Bara bi ma'ana ya rubuta maka wasu ayoyi ka riƙe wannan za su amfane ka nan gaba.
Mm.
To da yawa yawa sai ka yawa sai ya baka ainihin kundi ka fara tun kana ƙaramin ka.
Za a ba ka laƙani kenan. Mm.
To babu shakka malam, babu shakka malam ya taimake ni akan wannan.
Mm.
Sunan malamin mu Malam Musa, Allah gafarta mishi, shi ma ya rasu.
Amin. Ya salam. Allah ya jiƙan shi.
Shine babban limamin mu bayan rasuwar mahaifiyar shi. To kaji abin da zan iya cewa kenan ne na fuskanci na babbanta da sauran abokaina.
Allah ya jiƙan shi. To masha Allah, ban san malam zai iya tuna a wace gwamnati ce lokacin, a wannan lokacin.
Eh, kai gaskiya ba zan iya ba.
Wani shugaban ƙasa masalan na.
Eh, ba zan iya gane gaskiya shugaban ƙasar ba.
Eh.
Ah, wallahu ta'ala ba zan iya gane ba yanzu.
Na'am.
Eh,
To malam, bari daga nan da ka gama karatu, ban san ko ka gama saukewa ba ne aka koma gida ko a lissa ba a gama ba.
eh, a ban sauke ba gaskiya.
To ina ganin kafin mu jin nan bari mu je mu ɗan huta kaɗan sai mu sake dawowa insha Allah.
To eh, ban sauke ba ƙwarai da gaske. Eh.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je mu ɗan huta kaɗan, taƙaitaccen hutu insha Allah, sai mun dawo.